Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Haya Hassan Iyata da zan gabatar da shirin a daidai wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. A cikin shirin ina tare da Jamilu Isa, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum, da za mu duba wasu batutuwa da suka faru a cikin wannan mako na sallah tare da shi. Jamilu, muna maka barka da shigowa cikin fili.
Barka da Malam Iyatawa.
To, da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, sallah wani sallah cikin ƙoshin lafiya.
To, Allah ya maimaita wannan.
Amin summa amin.
To, ina ganin ba tare ɓata lokaci ba, Jamilu, kusan babban abin da ni ya ɗau hankali na game da aka gudanar da bukukuwan sallah nan shine yadda wato dala ta yi ɗan karen faɗuwa. To, mun yi tunanin kuma farashi shi ma zai sauka haka a kasuwa. To, amma kusan mafi yawanci na yi hira da mutane daban-daban, na ji yaya da suka je kasuwa sayan kayayyaki, ya abin ya kawo masu a kasuwanni. To, na ji kuma bambantan ra'ayi, kuma wasu sun yi addu'o'i, wasu kuma sun kawo dalilai daban-daban. Kai a taka fahimta, me yasa mu fara da karowar darajar naira, wani irin ƙoƙari ne kake ganin gwamnatin Najeriya ta yi yadda ta fallo wato wannan shi farashin na dala ya kasa yadda ba a tunani?
To, bilhaƙiƙa dama shi shugabanci yana buƙatar wasu abubuwa guda uku. Na farko, tsayawa akan al'umma da kare musu dukiyarsu da lafiyarsu da duk wani abu da iliminsu. To, dan dala dama ai shi wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba haka ya same ta ba. Ya same ta lokacin bambanta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar dala a kan naira 600 dan wani abu ne ya bar dala zuwa 700.
Haka.
A wannan matakin ya bar dala. To, sai aka kai ga wannan zuwan wannan shugaban ƙasa, a cikin ƙasa da wata 6 dala da ta kai 1,500. Da ƙarshe ma dala da ta kai 19, wani gumma har 2,000 ana sayar da dala, 1 dala. Abin da shi ya zo ya same ta a 700 zuwa 600. To, bil hakika ba abu mamaki ba ne, saboda mu kanmu da muka ga wannan dala ta canza. Saboda ni kaina na yi mamakin yadda na ga dala lokaci kankani ta kai 19, ta rage ta da 1350, 13 haka ita CBN take ba da ita. To, kuma a cikin wannan kankanan lokaci, cikin shagugunan sallan nan, dab da karewar watan Ramadana zuwa yau da nake maganan nan, sai muka tsinci dala a kan naira 1,100. To, kaga dole mu taya farin ciki, dole mu ji daɗi, ɗan Najeriya ya ji daɗi, saboda mu Ko ya yake dai, ai mun ji daɗi, saboda babban masifar da take faruwa a ƙasar nan tashin dala.
Ko yaya ne.
Saboda in ɗan garuwa ma zai kawo maka ruwa sai ya ce dala ta tashi, kuma kaga ga laifinsa, saboda abincin da yake ci na 500 A rana, tashin dalan nan wallahi 500 nan ba ta yi mai ba.
a rana.
Shi yasa dole duk rayuwar mu Najeriya har yanzu an kasa samun ya za a yi mu dogara da kuɗaɗen mu, mu tsaya a ce duk wani wanda duk abin da za a ce ƙasashen waje za su zo su saya, a ce da naira su saye shi.
naira ita ke
Babban abin da ya sa kaga dala ta tashi kenan ai.
Ka san
Shi Joe Biden ai abin da ya ƙoƙari, ya ce ba zai taba sai da wasu abubuwa a kasarsa ba sai da ƙasar kuɗin kasarsa. Ita America abin da ta yi wannan kenan. To, ya kamata mu ma ƙasashen Afirka, idan har muna so kamar mu Najeriya, ai ƙasashen Afirka, ka duba Nijar, saifa ta fi ƙarfin tamu sosai. 200 saifa in ka hada da wannan kusan 1,200 ta ma 200 saifa. To, kaga yaya za a yi mu ma mu tsaya tsayin daka? Idan za ka yi sayayya ka shigo Najeriya, wake za ka saya, doya za ka saya, dankali za ka saya, tunda masara za ka saya, suna shigo su saya ai. Riɗi za ka saya, zoɓo za ka saya, a ce da dala da naira za a riƙa
Har Jamil, mu kuma batun sauko da farashin, muna samun rahotanni cewa a'a, wai ko asusun Najeriya ne da ke wanda ake cewa foreign reserve, wanda aka aje na ƙasashen ƙetare saboda a ga yanayin ƙarfin tattalin arzikin kasai, shine wai ake dan ɗebo wani abu daga ciki ana zuwa ana dan ba su masu harkar canji saboda a karya farashin dala kai tsaye, wanda an ce kusan asusun ma ya ragu da har dala biliyan 1. Ba gani kuma idan hakan ta tabbata, ana ɗebo wa'annan kuɗi daga asusun da ke aji na ƙasashen ƙetare na Bankin Duniya, kuma kila barazana ce ga yanayin ƙarfin tattalin arziki na Najeriya.
Wanda idan masu zuba jari za su kalli, kamar kai yanzu za ka je wata jiha ka zuba jari, sai ka ce to nawa ma ne ƙarfin tattalin arziki na jihar, ka ga nawa lalita. So in masu wanda ake cewa foreign direct investment, wanda ke zuwa kai tsaye suna neman ƙasashe da ke da business environment inda za su iya zuba kuɗinsu, su kalla su ce to ai wannan ma ƙasar matalauciyar ƙasa ce duka, kaga 'yan dalolin ma da ke gare ta a aji a bankin duniya.
Alhamdulillah.
Ko dai hakan ya yi kyau dai a karya farashin dala, ko da can wancan asusun zai ragu?
To, eh, bil hakika dai mu ma mun ji wannan zarge-zargen da ake ta ana cewa kuɗinmu ne da bank World Bank na duniya, na ƙasa na duniya, ana zuwa ana wai ƙara masu harka amfani da daloli 'Yan canji domin su wai bunƙasa harkar naira.
Bankin duniya. yan canji.
To gaskiya wannan abin, idan aka yi wannan abin, kuskure ne. Kasan duk lokacin da za a ce Kuskure ne, kuskure ne, saboda su mu masu tasowa, mu da za mu abin nan yanzu, kasan abin da ya kawo ma Najeriya wannan na kasan yawan ciwo bashi, shi yasa dole naira ma ta lalace.
Amma ba ka gani kuma kamar
Duk ƙasar da bashi ya mata yawa, to kuɗin ta ƙara karyewa suke. Dole duk ƙasar da bashi shika suka mata yawa, ta ci nan, ta ci nan, ta ci nan, Ta ansa baram, a lokaci kankani ta ƙara koma asuwa, to dole kuɗin ta za su lalace.
Ta ansa, ta ansa.
Ya duka duba Zimbabwe, kuɗi da aka je canji da wulbaro ake tura su, wulbaro za ka tura ka
Baro wannan kamar kaso masara.
Na gaya maka kenan. To me ya kawo wannan abin? Yawan bashi. Gaba ɗaya filin jiragen ƙasashen duniya sun ƙwace, ƙasashen da suka ci bashi.
Sun anshe.
Sun anshe su, sun abin nan.
Su su kuɗaɗen su na bashi.
Duk wasu abubuwa Muhimman abubuwa na ƙasar an ƙwace su. To mu abin da muke gani, muna ba ja hankalin shugaban ƙasa da shugabanni masu dama akan wannan abu. Idan har wannan abin da ake zargi ana ciro kuɗaɗenmu daga asusun duniya, ana zuwa ana taimaka ma 'yan canji domin su karya naira, to gaskiya kuskure ne ake. Bilhaƙiƙa ya kamata dai a samu wasu dabaru da za a yi domin wannan dala. Kuma sannan a wannan daidai wannan gabar ya kamata shugaban ƙasa ya gane cewa wannan faduwar dala ɗin nan, idan dai har wannan abin ne yake faruwa, to gaskiya kan gaba kan baya ne, take tukin keke ne, kana gaba kana baya.
Ko ci gaban Mai ginin rijiya ne.
Yawwa, ci gaban mai haƙar rijiya ne. Nan da ka kai ƙarshe kuma ƙarshe dole ka kai rubas da baya. Daga ƙarshe inda kake da yanzu, da muna 1 3 ne ko, to sai mun kai wata ila 3000. Ba fata muke ba, ba fata wannan. To amma ya kamata dai a samu masana tattalin arziki su fito da wani hanyoyi waɗanda za a iya bunƙasa ƙasar nan, saboda gaskiya ƙasar nan ana cikin halin haulayi.
Su fito da wasu hanyoyi.
Kuma idan ka duba duk wa'innan tsadar rayuwar da take tana da alaƙa da wannan dalai. To dalar nan idan tana sauka, idan kuma ba ma tunanin wannan maganganun da mutane ke zargi a ce gaskiya ne, ba ma buƙatar wannan a zuciyarmu ma da gaskiya ne. Muna so 100% a ce wannan nasarori ne daga me indillah, daga Allah ne ya kawo har kare wannan dala. To idan haka ya kasance, to gaskiya abin farin ciki ne kuma abin a yaba ma shugaban ƙasa ne ta wannan fannin.
To kamar duk da dalar ana ganin kamar yadda ka ce komi da alaka da yadda farashin dala take a ƙasar nan, amma duk da dalar ta kare, da na tambayi mutane da suka je kasuwa, an ce farashin kayayyaki har yanzu yana nan inda yake.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wasu na cewa wasu abubuwa ma suna nema masu ƙara da kansu.
Kwarai da gaske. Kamar kaga shinkafa da ana sai da ita dan tsakanin ba sati 2 da wuce, ana sai da ita 63,000 buhun gwamnatin nan. To a cikin wannan shagulgulan sallan nan kaga ta kai 65,000, 2,000 ta karu. To kaga bilhaƙiƙa dala ana cewa ta sauka kuma abinci na ƙara tashi. To kaga dole za mu ce su ma 'yan kasuwan ya kamata su riƙa dubawa, su duba halin da al'umma suke ci. Ba zai yiwu ka je kaso kaya akan farashi mafi rahusa, wataƙila ka so kaya na ƙananan kuɗaɗe, kuma ka zo ka ce yadda kake saida a wancan lokacin da dala take 1,900, take 1,500, 1,700, haka za ka sai da shi yadda take 1,100. To gaskiya muna jan hankalin 'yan kasuwan mu a daidai wannan gabar domin su tsaya su duba, domin idan ka yi ya kamata duk wanda ka rangwata mawa, kai man ka rangwamta, harkar kasuwancin ka zai bunƙasa.
Dan Annabi ya ce duk wanda ya jibinta al'amuran al'ummarsa, Allah ka jibinta al'amuransa. To ya kamata muna jan hankalin 'yan kasuwa a daidai wannan gabar domin su tsaya.
Su 'yan kasuwa.
Idan farashi ya sauka, to su ma su soke farashi. Idan farashi ya yi daidai, shi kenan.
To amma sau da yawa, Jamilu, ana zargin 'yan kasuwa na tsakiya, wa'anda kai tsaye zaka je wurin ka sayo buhun shinkafa ɗaya ko biyu ko katan ɗin taliya ko manja kai tsaye wurin su. Amma su ma wani lokaci sukan ba da hujja da cewa suna samun farashin nan daga kamfanoni, ga yadda kamfanoni ke tsaida musu, duk da cewa wani lokaci zaka ce Eh, ko manyan dealers da kamfanoni su ce a'a, su sun sauke farashin, 'yan kasuwa ne na tsakiya su ke ba su kayan ba da irin farashin da suka samu daga kamfani.
Da manyan dilaye.
Ya gaskiyar lamarin?
To kaga a daidai wannan gabar ya kamata shugabannin ƙasar nan su duba irin wannan tsarin. Ka gane? Ba wai abin 'yan kasuwa su dinga cin karansu ba baka ba.
Ba monitoring.
Ba wani monitoring. Ya kamata duk wani aspect, wani ɓangare ya kamata a riƙa duba shi. Ba wai a bai 'yan kasuwa su kadai su ci karansu ba baka ba, su zama 'yan jari hujja ba. Ya kamata duk lokacin da aka ce an samu sauƙi, to a riƙa shiga ko DSS ko wasu abubuwa, jami'an tsaro su riƙa shiga kasuwan nan. Yaya abu an same shi a farashi kaza, an farashi kaza, ku riƙa jiwa, ku je ku bincika fanfan nawa suke ba da farashin nan, nawa kamfani ya ba da shi, nawa manyan dillalai suke ba da shi, har ya zo ga dan kaza dan trader. To in aka samu irin wannan mu'amalar da gwamnati da sauran jami'an tsaro akan wannan abu, to za talaka shi kan shi zai samu critical environment akai, zai samu environment mai kyau. To amma idan aka ce wai 'yan kasuwa su kaɗai za su yi, shi ɗan kasuwa, ɗan ƙaramin ɗan kasuwa na tsakiya zai ce ai manyan dillalai ne, shi kuma dillali zai ce daga kamfana ne da yake karɓa. To waye ke da gaskiya? Za ka kasa gane mai gaskiyar. Amma ka ce akwai gwamnati a cikin tsakiyar su, tana ɗan circulating tsakanin su, dole tana monitoring ɗin, to za ka ga abubuwan suna tafiya ka'in da na'in, very sensitive.
Ana duba. Cikin sauƙi.
Cikin sauƙi.
To har Jamilu, bari mu shiga maudu'i na biyu, batun wutar lantarki. Masana da masu sharhi sun bayyana ra'ayoyi daban-daban game da cire tallafin wutar lantarki da kuma yadda zai kasance. Wasu sun ce a yi wutan ma za a ƙara samun ta, duk da dai kuma daga ɓangaren jama'a da dama su kuma sun ce wannan kawai tsabar gallazawa ce ga al'ummar Najeriya. Kai wani irin ra'ayi ko fahimta ka yi ma cire tallafin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi?
To Malam Iyatawa, wannan abu Najeriya mu mun riga mun kusan mun saba ne da wannan abu. Ba mu gama shiga cikin raɗaɗin man fetur ba da cire tallafin karatu na ilimi, kuma cikin muna tsaka da cikin wannan yanayi, kuma muna ji a jikinmu. Dan mun yi kiranye kiranye a gidan TV nan naku, na yi kiranye kiranye ya fi adadi akan shugaban kasa ya yi ribas akan maganar ɓangaren subsidy da ya cire na man fetur, saboda yana da alaka da duk wani dan Najeriya. To kuma a cikin kankanan lokacin nan sai muka ga rahotanni na ta yawo da gidan jaridu na ta yawo akan cewa shugaban kasa ya cire tallafin wutar lantarki. To gaskiya wannan magana gaskiya ce, an cire tallafin wutar lantarki yanzu, saboda idan kana shan wata 20,000 a gidanka, to dole za ka biya yanzu ka sha ta 70,000 a wata. To kaga idan kana
Kamfanoni da ke sarrafa kayayyaki su ma.
Kuma su yanzu ba ma ka magana kamfani ba, ka duba ka alakanta abin da ɓangaren lafiya shi kanshi. Yau idan a ce General Hospital suna shan wutar naira miliyan 1 a wata, to yanzu sun sha ta miliyan 5.
a wata,
To a ina su generating wannan kuɗin?
Sai asibitoci masu zaman kansu.
Eh?
Asibitoci na ce masu zaman kansu su ma, private hospital.
To ina su generating ɗin wannan miliyan 5 ɗin a jikin kai talaka? Kuɗin gado sai ya ƙaru, kuɗin treatment sai ya ƙaru, duk wasu abubuwa na ɓangaren lafiya nan sai ya ƙaru. To wai a rahotannin har ake ba da, wai a wai Najeriya muna samun wuta at least 24 hours a rana. Mu ko mun san wannan magana ƙarya ce, shiftin gizo ne Najeriya. To kaga cikin wannan a yanayin da ake ciki, can ka matsa talaka, nan ka biyo shi ilimin ka hana shi, ka ce subsidy an cire shi na ilimi. Bangaren man fetur ɗin da duk wani ɗan Najeriya da yake yawo kai, hatta mage tana amfana tallafin man fetur.
Dabbobi kan suna amfana ma tallafin man fetur. An zo an cire shi, an cire tallafin ilimi, yanzu ma tallafin da ya rage na wutar ita ma cire shi za a yi.
Ko an cire ma.
Cire shi akai. To ya za a iya talaka zai fada? Ya kamata mutanen ku ji tsoron Allah, shugabanni su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa duk abin da suka yi wallahi sai Allah tambaye su akai.
Amma ba ka gani wasu na kawo hujja da cewa kamar akwai duka hauhawar farashi ta duniya baki ɗaya da ake fama da ita, ga kuma ita manufar shugaban ƙasar ta ganin ya bibiya bashin da ake bin gwamnatin tarayyar Najeriya.
To amma
Ko a ce an biya wasu an ciwo wasu.
Amma ya aka yi ake ciwo wani bashin kuma? Ka san a budget din shahida aka ce an ciwo bashi? Ka san tuyoyin da aka ciwo? To ta yaya za a ce yana biyan bashi kaza? Muna cin bashi ko muna a wannan ci gaban hakan mai rijiya kenan. Ya kai baka sassauta ma jama'an da suka zaɓe ka ba, suka kaɗa maka ƙuri'a, suka tsaya cikin zafin rana da zafi da yanayi, suka zo suka sa maka ƙuri'a domin ka zama kai ga wannan nasara, a ce baka tausaya musu ba?
Umma ƙasa.
To kaga yau ka cire masu wannan, gobe ka cire masu wannan, jibi ka cire masu wannan, ina talaka ke za wannan? To kuma duk lokacin da aka ce ana ta gallaza ma matalaka, yana ja da baya, yana ja da baya, yana ja da baya, in ya kai ga bango, idan ya jiyo ba abu ne mai kyau.
To ko dai kamar yadda mutane ke cewa, ka san da turanci ana cewa anti-masses policies, wai kamar wannan gwamnatin tana zuwa da tsare-tsare wa'anda sun fi ƙarfin talakawa ko na kuntata ma talaka.
Eh, to ai mu capitalism muke ɗauka wannan gwamnati. Ni a fahimtar da ne gwamnati na ya capitalism ce.
'Yan jari hujja ce.
Eh, gaskiya ni a iya fahimtar da ne mata.
Kuma su ne tsare-tsarenta.
Su ne kawai tsare-tsarenta, capitalism ne kawai.
Amma ba ka gani talakawan kamar sun yi amanna tun da yanzu Don ba su da tayi ne.
A ba talaka. Ku riƙa, ku yan jarida ne, kuna yawo karkara da karkara, ana ɗauko muku rahotanni, ku kun san halin da ake ciki. Najeriya ba ta taɓa zama akan palliative ba.
Wai ba da tallafin mudun shinkafa.
Yawwa, ba ta zama akan palliative ba. Rayuwar ba ta zama akan palliative ba. Idan za a canza tsari, a canza tsari. Duk wa'innan abubuwan da ake yi, shugaban kasa muna kira da cewa wallahi wannan abin da ake ba don talaka ake yin shi ba, ba don talaka ba. Talaka ba ya san abin da ake ba.
Kuma sun yi shiru don ba su da ta cewa ne.
To ya baka ce idan ka yi kira gidajen TV da gidajen rediyo, ta ina za a saurare ka?
Ba su da
Kiraye kiraye mun yi, mun yi rubuce rubuce, mun yi protest, duk akan ya za a yi a samu sassaucin rayuwar nan. Duk mun yi abubuwan da ya dace. Ƙungiyar mu koran nan, ƙungiyar mu ai ta taro a Katsina na Arewa ina mafita. Mun yi taro, mun yi kira yan jaridu sun abin nan, duk mun yi kirayen kiraye irin waɗannan a matsayin mu na matasa waɗanda mu ne muke ganin future namu nan gaba. To yasa dole wannan cire tallafin wutar lantarkin da ake yi ba abu ne, saboda ni rannan wani mai niƙa na kusa da mu ya ce da yana shan mai, yana shan wutar 65,000 a wata guda. To yanzu an kawo mai bill abinda zai biya 200,000, 200,000.
Daga 65,000?
Eh.
Amma rangwanta mai ma.
200,000 da wani abu zai riƙa biya. To ina za mu kai ga wannan Najeriya? Yaya wannan kuma shi ma ba mutane da yawa suke ci ƙarƙashin shi, ba shi kaɗai ke niƙan nan ba, akwai yara da suke taimaka mai kamar guda biyar a yi su ma wataƙila suna da yara a ɗan abin nan a ɗan mammatsa.
Kuma duk da hakan ma mutane suna kokawa da farashin na niƙa ma, ko da a ƙauyuka in ka je za ka ji an ce da tiya guda bai fi a niƙa ma ɗari naira 50 ba ko naira 100, amma sai ka ji an ce 200, 250.
To ta ba za ta zama 300 ko 200, har 500 ma ta kai. To ai yanayin da aka samu kai na tsada wutar lantarkin.
Ga gas shi ma bai taɓuwa.
To ta ina za ka taɓa gas? Kana sayan shi 15, 1 liter 15.
Bari mu
Duk wani ɓangare idan ka duba a ɓangaren wutar lantarki, duk abin da wuta za ka sarrafa shi ba zai yiwu ba ne yanzu. Can an matsa ka, can an matse ka, can an matse ka. To yau ga shi ƙarshe ma ita ma wuta an zara hannunta.
In ma an yi kuma farashin ba wanda talaka zai tunkara ba ne.
To yanzu ya kaci muna magana da wani dattijo, ya ce shi hanyar ɗin wutar zai, saboda shi kan shi naira 60,000 ma wahala take mai a wata, ballantana ya zo biya wuta, ya ce zai biya wutar 60,000 a gidan shi, daga shi mata shi guda ɗaya. Ya ce to gaskiya ba zai iya ba, dole ya haƙura ya harkar wutar nan, sannan kuma ya ji da kuɗin haya ma dai tukun da ke gaban shi, sannan kuma kuɗin haya ma yanzu kusan shekara 2 ana biyan shi na shekara 2 ya kasa biya.
Saboda yanayin rayuwa da
Yanayin rayuwar ta yi kiki kaka.
Ka san duk in kana bincike za ka ga tsada abinci duk ta anshe dan saving din mutane.
A yanzu shi dan ma'aikacin gwamnatin da yake ƙasar naira 30,000 ai bai iya rayuwa.
Dole sai ya bar inda yake, in shara yake yi ba zai iya zuwa wajen sharan nan ba.
Sai ya bar wannan.
Wataƙila a sati ya riƙa zuwa, a wata ya riƙa zuwa sau uku ya sharan nan, sannan sauran kwanakin 23 ya riƙa tafiya nema.
Ya shiga wata harkar.
Eh, ya tafi leburanci.
Bari mu shiga batu na uku, Alhaji Jamil Ishaq. A tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya fito karara ya zargi shugaba Tinubu da yin cunkushe a wani titi da za a Lagos wanda zai tashi ta har birnin Kalaba na jihar Cross River, inda a ƙwarar birnin jihar Lagos kawai za a yi kilomita 40 na wannan titi. Amma da shi ya fito da ƙididdiga ran lissafi, ya ce kowane kilomita ɗaya zai kama akalla naira biliyan 22. Kowane kilomita guda ɗaya kuɗin shi za su kama naira biliyan 22. Kamar dai da Sanata Abdul Ningi ya zargin cewa an yi cunkushe a kasafin kuɗin na shekarar 2024.
Eh, gaskiya ne.
To shi ma Atiku Abubakar yanzu ya hito ya kalubalanci Tinubu, ya ce hito ya bayyana wannan titi da za a yi kusan kilomita 150 da wani abu, amma a ƙwarai birnin Lagos kawai da za ta tashi ta teku a yi wannan titi za ta laƙume, kowace kilomita za ta laƙume biliyan 22, inda ya ce nan ma an yi cunkushe, ana so a karkatar da kuɗin 'yan Najeriya. Kaga wannan labari, me ya fahimta ka game da wannan zargi da shi?
Eh, kasan da na duba lokacin da wannan kira, sai na ga su mutane na cewa, su jami'an mulki suna cewa adawa ce, zafin kayi ne.
Har yanzu bai warke daga
Wai zafin kayi ne da ya sha daga abin nan. Kuma mu yasa Najeriya har yanzu mun kasa sanin ciwon kanmu. Lokacin da shugabanni suke magana ta abin a duba ta Diddiginta, sai a ce wai in dan adawa ne, sai a ce zafin kayi ne ko kuma wani abu ne kawai yana ma gwamnati zagon ƙasa ne.
A bi diddigi.
Bilhaƙiƙa kuma in ka duba wannan magana ta Atiku Abubakar, tabbas da ni ma na je na duba tsarin bajet ɗin da aka yi, sai na ga cewa wannan magana gaskiya ce. Kowane kilomita za a yi shi akan naira biliyan 22 da wasu ɗigogguna ma. To kaga wannan zargin da ake yi na shugaban ƙasa da shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, shugaba Bola Ahmed Tinubu da shi da shugaban suna cin karansu babu baka a shugabancin ƙasar nan saboda Eh, kawai harka ce dama tun da muka ga daman ya kawo shi Godswill Akpabio a kan shugabancin ƙasar, a kan shugaban majalisar dattijai, ya take a ce heshi mun san duk wannan abin zai iya faruwa.
Wato ana tuna mai na kenan.
Ba abin mamaki ba ne dan wannan an yi samu dan kilomita guda ɗaya an yi ta a naira biliyan 22, saboda sanin wane ne shi shugaban majalisar dattijai da muka san shi a matsayin shi, sannan kuma shi kan shi Tinubu. Saboda in ka duba yanayin tsarin da ake tafiya da shi a ƙasa, ai a cikin da bai ake ciki. Shi kan shi 'yan majalisu ai sun korafi akan ma bajet ɗin ma, kundin bajet ɗin ma da aka kai musu ai ba kundi ba ne, wasu 'yan takardu ne aka ɗan kai aka aje.
Kamar fankon bajet ne.
Yawwa, aka kai musu.
Ainihin rumbun
Sai daga baya dai in suka ga wani abu sai da dan tura masa ya fallan takarda ce to ɓangare kaza kenan, ɓangare kaza kenan, ya tura maka flash sheet a ce to ɓangare da za a yi kaza. To kaga dan an yi wannan, kuma shi shugaba majalisar dattijai na wakiltar arewacin Najeriya, shi Abdul Ningi, ai kaga ya zo yi wannan maganganun akan cewa akwai kusan biliyan ai triliyon 4 wadda aka yi cushanta, ba faɗa ma abin da za a yi da ita ba. Ita an cusa ta ne kawai domin a sha roman dimokuraɗiyya.
Abu ta
Saboda dama mu abin da muka fahimci waɗannan shugabannin namu kamar sun ɗauke mu kamar bayi ne. Ka san ka sai ba abin da ka ga dama za ka yi. To an riga an sai da yancin mu hannunsu. To duk abin da suka ga dama dole su yi tuwan su babu bakar su ya kawo nashi.
Amma ba gani suke biya jihohi jihohi akan drum suna alkawarin za su kawo sauyi, za su yi gaskiya da adalci, za su yi muku ayyuka da wannan kuɗaɗe in an yi kasafin kuɗi.
A'a, ai shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai bai wannan alƙawarin ba ai.
Amma dai ya ce a zaɓe shi in
A zaɓe shi, ya ce zai abin da ya dace, amma dai bai taɓa ba za ka taɓa kawo mana rahoton shi guda ɗaya ba, biliyan shi guda ɗaya bai ya je jiha ya ce muku zai muku alƙawarin kaza, ya muku kaza, zai muku kaza.
To ai magana ake ta ci gaba, ya ce zai kawo ci gaba.
Shi bai wani blueprint haka ya yankin neman zaɓen shi, kuma 'yan Najeriya suka yadda suka zaɓe shi.
To in bai da In bai da shi za a yadda ya ce zai yi na Buhari, Zai ɗora daga Kowa ya san ai Buhari.
Zai ɗora daga ba duk shugaban ƙasar da yake neman shugabancin ƙasa yakan zayyano abubuwan da zai yi, amma shi a haka ya tafi. Haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, a haka ya talla kansa. 'Yan Najeriya kuma suka ce sami ina wa tsaina.
An yarda.
Sun yadda, suka kaɗa mai ƙuri'a. To duk abin da suka gani ba wai abin da su complain ba ne. Sai yasa duk wani ɓangare da kaga an yi dama dama shi a ƙasar nan, an ci gaba da dama dama da shi, kaka complain ɗin shi, dama a haka ka zaɓe shi. Dama mu da ba mu zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, mun tunanin dama wannan abin muka yi tunanin zai zo ya faru.
Saboda haka kuka ƙaurace mu.
Muka ƙaurace, muka yi ta kirayen kiranye a gidajen TV, ƙauye da lunguna da saƙo, domin yaya za a yi a zaɓi nagartacce wanda shi ma gwara-gwara dai wanda ya dace ɗin. To abu hakika Abdul Ningi shi ma ya ce ga abin da ya faru. Sanata Kawu Sumaila ya tashi shi ma a majalisa, daga ƙarshe har wani aka yi mai. Shi ne daman wanda muke ganin da an yi abin da bai yarda da shi ba zai tashi ya ɗaga hannu. To daga ƙarshe shi ma An ɗan ja mai kunne.
Aka ja mai kunne. Aka ce ya bari.
A to ya bai sarkin ya fi sarkin Ƙarfi, saboda kai ba kai ba ne shugaban majalisar nan.
ƙarfi.
Shi yasa suka dinga su suka na takawa suka dage akan cewa the most dangerous thing da za a yi a ƙasar nan, sanar president. An yi Muslim Muslim ticket, to ya za a yi? Ya kamata a samu sanar president matsayi ba dan je kana yi ka ba. Yanzu lokacin da suka tsaya kan Abdulaziz Yari, mun tabbatar da cewa idan da Abdulaziz Yari ne akan kujerar nan, duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. To yasa shugaban su kuma mutane da yake suna magana a ta Atiku ya magana akan abin da ya dace da 'yan Najeriya su tashi su halkanta. Wannan magana dai abu ne mai muhimmanci. Ya kamata a ce dukkan ɗan Najeriya ya tsaya ya mai da hankali akan wannan magana, a zo a mashi bayani akan ta ya za a kashe wannan kuɗin naira biliyan 22 a cin each kilometer, biliyan 22 da ɗan wasu ɗagoguna, ta ya za a kashe wannan kuɗaɗen? A hito a yi ma ɗan Najeriya cikakken bayani gamsasshe wanda zai gamsu, a ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, sannan sai mu yarda da cewa eh, mun aminta. Amma ta za a zo a ce wai adawa ce, zafin kai ne? Ba adawa ba ce, san me yake yi ya faɗi wannan magana.
To shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna wasu muhimman batutuwa tare da Jamilu Ishaq. Yanzu kuwa kafin shirin ci gaba, ku daga mu je ɓangaren shirye-shirye na musamman, wato shirin tarihi a yau. A shakallo lafiya.
Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da sahabbansa sun kasance suna addu'a tun a farkon watan Rajab, suna cewa: "Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan." Ma'ana, ya Allah, ka yi mana albarka a cikin watan Rajab, ka yi mana albarka a cikin watan Sha'ban, sannan ka tsawaita rayuwanmu zuwa ga watan Ramadan. A yanzu dai azumin watan Ramadana ya zo ƙarshe, domin kuwa a ranar Talata 9 ga watan Afrilu ne ake azumtar ranar 30 na watan Ramadana na wannan shekarar ta hijirar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Sannan ranar Laraba 10 ga watan Afrilu zai zama daidai da 1 ga watan Shawwal na shekarar 1445, wato watan ƙaramar sallah a Najeriya. Dukkan musulmi na farin ciki da rana irin wannan, saboda haka ne ma ake ta shirye-shiryen bukukuwan sallah, kama daga ɗinkin sababbin kaya har zuwa yanka dabbobi manya da ƙanana don rabarwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Amma alal haƙiƙa akwai wasu abubuwa da ya kamata musulmi ya sani game da ranar Idi. Kasancewar Idi ibada ce, akwai wasu abubuwan da ya kamata a gudanar da su ko dai kafin ranar Idi ko kuma a ranar Idin.
Kamar dai yadda malamai suka ce, akwai wasu abubuwa guda tara da ya kamata musulmi ya yi, kuma su ne kamar haka. Na farko, bayar da zakkar fidda kai, wato zakkar kono, ga mabuƙata. Zakatul fitr wajiba ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta. Ta fi falala a fitar da ita kafin a tafi masallacin Idi, amma an sauƙaƙa a fitar da ita a daren Idi ko kwana 2 ko 3 kafin ranar Idin, wato tun a ranar 27 ga watan Ramadana, musamman ga ƙungiyoyi ko wakilai da ke tattara zakkar domin rabawa mabuƙata. Fitarwa da wuri zai taimaka zakkar ta isa ga mabuƙata da wuri kafin lokacinta ya wuce, domin ba su daman girkawa, musamman waɗanda Allah bai huwace musu ba, domin ba a san yanda ake shagalin sallah kowa yana tafiya masallacin Idi a ƙoshe, a ce marasa galihu sun tafi hannu rabbana. Na biyu, wankan Idi. Wankan zuwa Idi sunna ne. Ana son mutum ya yi wanka a ranar Idi kamar yadda yake wanka zuwa Juma'a. Na uku, cin abinci kafin tafiya masallaci. Ana so mutum ya ci abinci kafin tafiya sallar Idi. Ba a son mutum ya jinkirta cin abinci domin kada ya nuna kamar ana azumi, saboda rana ce da ba a yin azumi a cikinta. Malamai suka ce, Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cin dabino ƙwaya uku, ko biyar, ko bakwai, ko tara kafin ya tafi sallar Idi. Na huɗu, sanya tufafi masu kyau ko sababbi. Sunna ce ga musulmi ya saka tufafi sabo ko kuma mai kyau, tufafi na musamman, kuma ga maza an fi son ya kasance tufafi farare. Idi ranar bayyana farin ciki ce da godiya ga Allah akan ni'imar da ya yi wa bayansa, da dacewa da yin azumi da ibadun da aka gudanar, da kuma kyautar da ya samu na daren Lailatul Qadri, wato dare wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani cewa shi wannan dare alkhairinsa ya fi darare 1000. Idan aka yi lissafi, za a ga cewa wannan dare shi kaɗai idan bawa ya dace da shi, to yana samun lada ne kamar ya yi ibada na shekaru 83 har ma da waɗansu watanni. Na biyar, zikiri yayin tafiya zuwa masallacin Idi. Ana son a yi ta yin kabbara a yayin tafiya sallar Idi, har idan an zauna a filin sallar Idin har zuwa lokacin da liman zai iso. Mai tafiya sallar Idi zai dinga cewa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ko kuma ya ce, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd. Ana kuma cewa, Allahu Akbar kabiran, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Amma za a daina kabbara idan liman ya tayar da sallah. Na shida, ba a sallar nafila a filin Idi. Sallar Idi ba ta da nafila, domin ita ma nafila ce mai zaman kanta. Amma idan a cikin masallaci ne za a yi sallar Idi, wataƙila saboda ruwan sama ko wani uzuri na daban, to mutum yana iya nafilar gaisuwa ga masallaci kamar yadda Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi umarni cewa idan ɗayanku ya shiga masallaci, to kada ya zauna har sai ya sallaci raka'a biyu ko raka'a huɗu.
Amma a filin sallar Idi ba a nafila, mutum yana zuwa zai zauna kuma ya ci gaba da kabbara har isowar liman. Na bakwai, sauraron huɗuba bayan sallar Idi. Ana huɗubar Idi bayan sallame sallah ne, saɓanin sallar Juma'a da ake gabatar da huɗuba kafin yin sallar. Ana son a zauna a saurari huɗubar liman, ba a son daga sallame sallah a fice. Duk da cewa ba wajibi ba ne, amma malamai sun bayyana cewa yana daga cikin alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da shi, domin samun albarkar addu'ar musulmi da aka yi a cikin huɗubar. Na takwas, sauya hanyar tafiya da dawowa. Wannan sunna ce ta Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda yake cewa ba a son a tsayar da hanya ɗaya, ma'ana ana son mutum ya sauya hanya idan zai dawo daga masallacin Idi, domin kuwa zai yi wa wasu mutane na daban sallama saɓanin waɗanda ya yi wa sallama a lokacin tafiyarsa. Na tara kuma na ƙarshe, yara da mata da tsoffi duka na zuwa sallar Idi. Ana son dukkan al'umma su tafi Idi, maza da mata da yara da tsofaffi. Mata masu haila za su iya zuwa amma ba za su shiga sahu ba, za su tsaya a gefen masallaci ne kuma ba za su yi sallah ba. Ana son mata idan za su tafi sallar Idi su suturta jikinsu, kada su tafi ibada suna bayyana jiki kuma suna bayyana adonsu. Sannan ba a son mata su jera sahu ɗaya da maza a filin sallar Idi. Ana son maza suna gaba, mata kuma suna a sahun baya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumi, sallolin tarawihi da tahajjud da sauran ibadu da kuma da muka gudanar. Da fatan Allah ya karɓi azumi, sallolin tarawihi da tahajjud da sauran ibadun da muka gudanar daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshe. Allah ya sake nuna mana na baɗi. Amin summa amin.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.
Wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Suna na Yahaya Hassan Iyata da ke jan ragaman shirin a wannan safiya tare da bako Honorable Jamilu Ishaq, wanda muke tattauna muhimman batutuwa a wannan mako. To Honorable, barkamu da dawowa. Gaba da za a yi bikin sallah ko a yi wato sallar Idi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel ya fito ya ce sun riga sun gano wasu wato makirci na wasu shugabannin addini da kuma 'yan siyasa a jihar Kano da ke shirin tayar da tashin tashina.
Na'am.
Ka ga wannan labari, akwai wasu shugabannin addini ne a jihar Kano da 'yan siyasa da ke yi matsaran jihar Kano zagon ƙasa?
To, bai hakika dai na mamakin abin nan ne ma. Na ji wannan labari amma kuma na yi mamaki. A ce har da malaman addini. In an ce 'yan siyasa, to abin ba za ka yi mamaki ba. Saboda dama su haka suka gada. Ita dama harka ce ta tashin hankali da rashin zaune tsaye.
Da kulla makirci.
Makirci, ka buge can, ka cusa can domin ka lalata wata mahimman wani. Su 'yan siyasa dama haka suke. To amma aka ce har da malaman addini, kuma jiha irin jihar Kano, wannan majority aka ce malaman addini, ana magana malaman addinin Musulunci, saboda ana magana ba magana Christianity a Kano. Gari ne na an san na addinin Musulunci tsantsan, 99 mutanen jihar musulmai ne. To a zuwa ce security su ba da report akan cewa sun gano da cewa ana zagon ƙasa da harkar security na ƙasar na jihar akan malaman addini ne da 'yan siyasa suke ƙoƙarin ɗorewa ma harkar daba da harkar abubuwa Ta wani zaune tsaye gindi.
Ta da zaune tsaye.
To wannan abu ne abin mamaki. Ta wannan ɓangaren kuma, ɓangare na farko ban yi mamaki da aka ce 'yan siyasa, amma ɓangaren da na yi abin ya bani ciwo, ya bani mamaki akan cewa da aka ce malaman addini. To abin nan ya matuƙar bani mamaki kuma ya bani takaici.
To ko kana ganin su ma shugabannin addinin sun shiga cikin siyasa ne?
To kaga dole ne abin da dama na muka dinga kiraye kiraye kenan. Malamin addini wata kujera ce da Ubangiji ya ɗora maka, na kujerar Manzon Allah kake wakilta. Idan kana malami na addini, kana wakiltar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
kana wakiltar annabi wurin.
To dole sai ka tsaya kai taka tsantsan akan wannan kujera da kai ba taka bace ba, ba ta gidanku bace, ba ta iyalanka bace, horewa ce.
Wakilci ne kake.
Horewa ce Allah ya zaɓe ka cikin yan uwanka, ta ila gidanku kuna ma da yawa ku, Allah sai ya zaɓe ka ya amfani da kai domin ka isar da saƙonsa, ya isar da saƙonsa. To kuma ba zai yi a zo a ce kuma kai za ka riga ɗaura gindi akan wasu abubuwa waɗanda za su kawo rashin tsaro a ƙasa, rashin tsaro a jiha, rashin insecurity, ka ɗaure ma 'yan iska gindi kuke zagon ƙasa ga harkar tsaro. Kuma idan ka duba ta jihar Kano, jiha ce wadda ake ganin a cikin arewacin Najeriya tana cikin wadda ake da samun sassaucin rashin insecurity.
Wanda ba barazana.
Ba barazana na insecurity da a cikinta. Insecurity na cikin gida ne. To daga daman daga na cikin gidan yake farawa zuwa wannan na daji. To yanzu a zuwa ce malamin addini ka kasance da ka bar 'yan siyasa, domin mun ta kira kan malamai kai ku shiga harkar siyasa. Idan kuka shiga harkar siyasa, mutanen nan ba kirki gare su ba, za su yi amfani da ku ne su cimma muradinsu, ko kuma su bakku da wa'annan abubuwan. To bilakika kaga ba daidai ba ne a ce malamin addini kana irin wannan. Kai ma dan siyasa ka ji tsoron Allah.
Bari mu leƙa to ƙasar Senegal. Wani rawar Jamilu Isa, kai matashi ne, ka ga yadda aka yi ta turka-turka, na san kana bibiya tun kayan a yi zaɓe har ta kai ga zaɓe.
Kwarai da gaske.
Ga ya matashi ɗan shekara 42 ko da ɗaya ya zama shugaban ƙasa a Senegal. Ka san irin siyasar ta kasai. Ga hake gani a ce a Najeriya, kana ganin matasa ana jawo su sama-sama suna samun irin wa'annan damammaki da zaka ce kila nan gaba kamar kai zaka iya zama shugaban ƙasa?
Ito a gaskiya abin da ya faru a Senegal abin sha'awa ne, abin farin ciki. Duk wanda matashi ne kai dan gwagwarmaya, kaga irin abin da ya faru a Senegal, ka yi farin ciki kuma ka yi abin annashuwa da kuma zuciyarka ka ji daɗin abin. Abdul Bashir Mai Faye matashi ne, yaro ne, kuma daman shi ma dan gwagwarmaya ne, irin mu ne yan gwagwarmaya, yan fati da dole a tsaya a gyara, ya za a gyara.
Faye.
Dan na duba wasu tsohin bidiyonsa waɗanda jami'an tsaro shi kanshi suna mai barazana, yana magana da 'yan jaridu, aka zo aka yi ƙoƙarin attacking nashi. Yana ƙoƙarin, yana yaron shi yana very young, yake ta fafutuka akan cewa ya kamata a samu kyakkyawan shugabanci a ƙasarsa, ya tsaya tsayin daga domin ƙasar ta tsaya da ƙasar kafarta. To sai ga shi Allah ya kaddara yau Ba jiya ba, yau shine shugaban ƙasa. Kuma kaga wannan dama ce da aka nuna matasa in suka jajirce za su iya kawo juyin juya hali.
Amma duk da haka nan kana ganin ya kamata a jinjina ma shi shugaba Macky Sall na Senegal, wanda shine shugaban kasa, kuma ya bari hukumar zaɓe Ta yi abin da ya dace, duk da ka san
ta yi abin da ya dace. To dama ai abin da muke ta ƙoƙari kenan.
Duk da adawa da ke da kwai tsakanin su da
Ai abin da muke ta ƙoƙari a kai kenan. Najeriya za ta yi koyi da abin da ya faru a Senegal. Idan aka tsaya tsayin daka, mu matasa muka tsaya muka jajirce, kada wani dan siyasa zai amfani da kai ya haɗa ka da wata 50,000 ko 500,000 domin kana kan layin da kake a ce ka sauka. Rashin jajircewa shi yaya ba irin yadda ba a yi ba a jawo shi yaƙi. Kuma mutanen ƙasa suka ga ya dace domin su zaɓe shi. Ba yadda za a yi shugaban ƙasa ba yanda zai ne, saboda alƙalama tun kafin ma a yi zaɓen an tabbatar da shi Bashir Faye shi zai ci zaɓe. Saboda kuma shi ma ya samu jajircewar mai gidansa Usman Sonko, ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, mai son kawo 'yan canji a ƙasa. To wannan abin shi kuma shugaban ƙasa ya dace ana yin zaɓe ya kira shi ya mai murna ya ci tun ta ana ta ƙasar Hukumar zaɓe ta ƙasar ta sanar da cewa shi Bashir ya ci zaɓe.
Hukumar zaɓe.
Ta ya kira shi ya mai Congratulation, ya taya shi murna.
Murna.
To kuma haka muke so ƙasashen Afirka su koyi da ƙasar Senegal, su koyi da ƙasar Senegal. Waɗannan matasa da kuke ƙoƙarin abin nan a kansu ake ƙoƙarin taɗe su, mu matasa da muke so muna yunƙuri. Kuma kaga su zaɓensu da aka yi na Senegal ba harka aka yi da kuɗi ba, yanci aka nuna.
Mu kuma batun hukumomi, kana gani hukumomin a Najeriya ko kamar ita hukumar zaɓen, masu riƙe da madafun iko suna amfani da su ko suna tauye su, su hana su su yi aikin su yadda ya dace, ko ina ake samun matsala, ko dai matsala ce ta na'urar kayayyakin aiki da ake cewa a Najeriya ba a zaɓe sahihin zaɓe?
Gaskiya ka zo ban daidai gaba da take mai ciwo, harkar hukumar zaɓe. Babban abin da ya sa hukumar zaɓe dole ta samu barazana a ƙasar nan, ni a matsayina na shugaban ƙasa a yau, in ni ne shugaban ƙasa, ni zan kawo wanda nake so a wannan hukumar. Abubuwa guda uku a ƙasar nan ana so a samu gyara a ƙasar nan, sai gwamnati da shugaban ƙasa cire hannu a kansu. Na farko, ya kamata a ce su staff na hukumar zaɓe, a ce su za su yi zaɓen shugaba.
Su ma'aikatan
Ma'aikatar hukumar INEC, ba shugaban ƙasa ba. INEC chairman, su za su zaɓa INEC chairman daga cikinsu.
Manyan ma'aikatan, a ce daraktoci na
Yawwa, su za su tsaya su kaɗa ƙuri'a su ce wane shine chairman na INEC. Idan ya gama shekarun shi 4 ko 8, sai a ƙara zaɓe a cikin wannan hukuma ta INEC a ce shi ne. Ba shugaban ƙasa zai kawo wannan ya ce shi ne ke so ya zama INEC chairman ba, ya naɗa ba. Haka ɓangaren shari'a ita ma, chief judge.
Alƙalan alƙalai.
Yawwa, a ce judges ɗin ƙasar su za su tsaya su zaɓe shi, su zaɓi chief judge na ƙasa. To idan aka ce an samu wannan, ba a yi masa, to ba za a yi masa karan tsaye ba. Ba kai baka da interest a kaina a matsayin ka na shugaban ƙasa, ba kai ka kawo ni ba. Abinda mutane suka zaɓa shi zan ba su. Idan sun ɗauko sun ce ni Jamilu yau ni ne shugaban ƙasa, suka zaɓe ni shugaban ƙasa, to dole ni zan ɗauki shi za a rantsa matsayin shugaban ƙasa. Chief judge na ƙasa shi zai rantsar shi ga INEC chairman shi zai announcement. Don aka samu wannan daidaito ɗin, to harkar zaɓe a ƙasar na ta samu sassauci, za ta gyaru fiye da kake tunani. Amma a zuwa ce ni ka san yanzu Najeriya ta zama da cewa idan na ɗauko ka na baka, ce kai baka sa kware man baya ba. Yau na ɗauko ka iyata na baka matsayi a gwamnati na, kai baka saka baka ce min mutunci ba ai.
To amma ba gani zai yi aiki da kundin tsarin mulki ne na ita hukumar zaɓe tare
To ai canza shi, ai kundin tsarin mulki dama ba da ai shi kai shi majalisa ba da wannan damar ai.
Amma ba gani sauran jam'iyyar suna bibiya, in an masa rashin adalci za su yi magana?
To bibiyar da suke, ka taba ganin a ƙasar nan an taba canza harkar shugaban ƙasa na zaɓe?
A ce wancan wacce jam'iyyar adawa da aka kada ita kuma a kotu ita ta yi nasara? Ka taba tun da aka yi ƙasar nan ake muka dawo dimokuraɗiyya ƙasar nan, an taba haka?
A zaɓen shugaban ƙasa?
Eh, an taba irin wannan? Ba taba ba. Ta za a yi na baka INEC chairman, na ci matsayin kai ne INEC chairman ɗina, kuma ka zo ka ce ba zan ci zaɓe ba? Ai ko ka ki ko ka so, dole rubutu za ka yi kawai, announcement ne ai.
To ko dai kamar da shi ma Atiku Abubakar ya ce ya kamata Najeriya ta yi koyi da Senegal wajen yin zaɓe.
Shi ne ai an zaɓi, jama'a sun zaɓi abin da suke so, kuma shi ma shugaban ƙasar ya haƙura.
An ba su abin da suke so.
Ya haƙura ya miƙa masu.
To in dai haka ne, mu ma a Najeriya ai da an sha irin wannan zaɓukan, shugaban ƙasa Goodluck an ya miƙa. Ya ba
Ai shi wannan ni wannan dan baiwa ne ai. Ai ba taɓa ganin shugaban ƙasa ma dan baya irin Goodluck Ebele Jonathan ba. Ni ba taɓa ganin shi ba.
Saboda me?
Ai shugaban ƙasa wanda ya haƙura, yana son mulkin, amma ya haƙura ya ba mutane zaɓin da suke. A Najeriya ba taɓa irin shi ba. Haƙura, yana son abin ba, amma ya haƙura ya miƙa ma. Kuma ga tausayi, mutum ne mai tausayi, tausayi gare. To kaga dole abin a jinjina mai ne, shi ma ya abin da ya dace wannan lokaci.
To ina ga da wannan jawabi naka, Honorable Jamilu Ishaq, za mu je ga ɓangaren mu na kanun jaridu. Masu bibiya mu a cikin wannan shiri, za ku dakace mu kaɗan, mu je mu dawo mu kawo muku kanun jaridu nan safiya. Kana daga baya kuma mu dawo a cikin shirin tare da shi Honorable Jamilu Ishaq, inda za mu tattauna yadda gwamnatin jihar Kano ke shirin gurfanar da tsohon gwamnan jihar da uwar gidansa da masu sauran wasu waɗanda suka tafka laifukan zaɓe a jihar ta Kano tun daga shekarar 2015 har zuwa yanzu. Ku dakace muna dawowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan